Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Maƙwabtana kashi na 15. Jin daɗin ta ɗaya ma ne yadda mijin nata ya sauko daga fushin da yake faman yi da ita, don kuwa har ɗan lallaɓa ta ta ga yana yi akan ta zaɓi yadda take ganin za a yi game da inda zai aje Zainabu. Domin dai da ya yanke shawarar ta zauna a tsohon gidan gadonsa ne. Take ba tare da musu ba ta amincewa ƙudurin nasa tare da yi masa fatan yin adalci a tsakaninsu. Hakan kuwa da ta yi sai ya ji ta burge shi, don hakan ya nuna nasihar da iyayen nata suka yi mata ta shiga kunnuwanta kenan. Tana nan zaune inda ta yada muciyar da ta jibgi ƙawayen nata, ta tsinkayi muryar Maryam da ƙanwar Goggo suna faman buga mata ƙofa. Ko dai bata nan ne, cewar Anta Hadiza ƙanwar Goggo. A'a, ina ga dai bacci take yi, yayi Sunusi ya ce min ai tana gida. Maryam ta bata amsa daidai sanda Shafa'atu ta buɗe ƙofar tana musu sannu da zuwa. Kana ta ba su hanya Anta Hadiza ta shiga, ita kuma ta kama wa Maryam buhun da ta ga Maryam ɗin tana ƙoƙarin shiga da shi zuwa ciki. Tunda suka shiga Anta Hadiza take faman tausar Shafa'atu akan ƙarin auren mai gidan nata, daga ƙarshe kuma ta nuna mata dama can Ubangiji ya riga ya ƙaddara faruwar haka. Daga ƙarshe kuma ta faɗa mata saƙon Goggo na cewa kar ta ji kar ta gani, daga bisani kuma ta tabbatar mata da kayayyakin, ta gabatar mata da kayayyakin da Goggon ta ce su kawo mata. Buɗe kayan ta fara yi, fuskar ta cike da fara'a take faman yin godiya tamkar Goggon tana a gabanta ne. A ranta kuma murna ce fal, don kuwa ko babu komai ita ma za ta sabunta ai. Don kuwa kayayyakin kicin ne wanda aka siya wa Maryam aka tsakurar mata filasai da sababbin robobi da sababbin kofuna har da sabon zanin gado kuwa. Sosai ta ji daɗi kuwa, don haka ba su tafi ba sai da za su tafi sai ta marare cewa Anta Hadiza akan dan Allah ta bar mata Maryam ta kwana biyu, tunda dai dama goben za su dawo. Da kira antin ta amince, shi ma sai da aka kira Goggo sannan ta tafi ta bar Maryam din da cewar sai goben ita ma. Don kuwa Goggo ta ce ba sai an gaya wa kowa ba, kasancewar abin ya zo a ƙurarren lokaci. Daga baya ne kuma Shafa'atu take ba su labarin abin da ya wakana tsakaninta da makwabtan nata. Maryam kuwa me za ta yi idan ba dariya ba? Ai wallahi dama na faɗa miki yanzu ba za su kuma shiga sabgarki ba, marasa mutunci kawai. Anta Aziza ce ta katsa Maryam da cewa to sarkin dariyar keta, sai ki tashi ki kai ni bakin titi in samu abin hawa, in kin dawo kwa ci gaba da labarin da dariyar. Ke kuma duk yadda za su yi karki yadda ki kuma haɗa kai da waɗannan mutanen, kin ji dai na faɗa miki. Ta ƙarasa faɗa tana nuna Shafa'atu sannan ta nufi zaure don tafiya. Bayan kwana uku, Anti Ruki ce zaune a tsakar gidanta da ɗan ƙaramin bokiti a gefenta wanda ta zuba ruwan ɗumi tana da tsumma a ciki tana gasa kafarta wacce ta kumbure daidai inda Shafa'atu ta buga mata muciya. Cike da ɗan cire ɗan tsumman ta yi daga kan kafar, ta yi saurin rintsa idanuwanta don azaba, don kuwa sosai ruwan zafin ya ratsa ciwon nata. Assalamu alaikum, ta amsa sallama. Wa alaikum assalamu, gami da gallawa hanyar shigowar harara don sarai ta shaida muryar mai shigowar. Ganin wacce take zaton ce kuwa ta dawo kamar kullum, yau ma da wata matar ta sake zuwa. Ganin sun yasa ta gimtsa fuska kana tana ci gaba da gasa kafarta. Sannu fa, cewar matar wacce fasalinta bai yi kama da na Hausawa ba. Anti Ruki ta amsa da ku ne da sannu, ku da kuka dallaki uwar tafiya, ai ku ya kamata a yi wa sannu. Ta faɗa tana kuma zabga musu wata katuwar harara. Bata kula ta ba matar ta fara kora mata bayani kamar ko da yaushe. Dama mun kuma kawo masu ganin gida ne kamar ko da yaushe, sai dai yau tare muke da wanda zai mana gyara a gidan. Don haka zai shigo ya duba. Ke da Allah gafara, wannan iskancin naku ya ishe ni, talauci ai ba hauka ba ne ba, cewar Antaruki. Shekaran jiya kun zo kun gama duba duban ku, jiyan kun dawo hadda maza. Kun gama karewa sirrin ɗaki na kallo, yau ma kuma ki kuma ɗebo ƙafa ya ma'aikatar cokula ki kuma zuwa ki ce mini wani gyara. A uban gyara na ce, uban uban gyara ba gyara ba. Tarin Haladu da kiran da yake faman kwala mata cikin dadishewar murya ne ya katse mata masifar da take faman zazzagawa. Don haka ta nufo ɗakin nasa a sukwane, ta kaiwa labulen wani wawan riƙo ta fara aunawa mai gidan nata harara. Cike da masifar da bata gama cinta ba ta ce kai kuma lafiya sarkin kira? Bata bari ya magana ba ta ci gaba, in ma akan waɗannan matan ne ka san dai Allah ya tsaga mini baki, ba zan ki magana ba. Akan me dan muna zaune a gidansu za su rinka yi mana wannan sintirin a gida? Ganin taron da ya sarke shi ne yasa ta yi shiru tana ci gaba da harare-harare. Haladu dai zagaye ta yi ya wuce a hankali saboda halin da yake ciki na rashin lafiya. Gurin matan da suke tsaye riƙe da baki suna bin Antiruki da kallon mamaki ya nufa. Bayan sun gaisa ne ya ce da su ku yi haƙuri don Allah mu je waje sai mu yi maganar, in ya so ma shigo daga baya. Ba tare da sun iya cewa komai ba suka yi hanyar waje, shi ma Haladin ya rufa musu baya yana ɗan daddafa bango. A ƙofar gida bayan fitowarsu sai ya ga ashe har da maza guda biyu suke tafiya. Haƙuri Haladu ya ringa ba su don ya san sun yi masa adalci ba kaɗan ba. Wata uku suka bashi bayan tuni ya gama cinye kuɗin gidan. Bayan tuni ya gama cinye kuɗin shi. Suna zuwa ganin gidan ne saboda sun saka shi a kasuwa, sai dai duk sanda za su zo sai masifaffiyar matar shi ta ci musu mutunci sai ka ce gidanta.
To yanzu ma sun sayar da gidan ne kamar yadda suke faɗa masa, sun bashi nan da kwana 2 za su zo a fara gyaran gidan. Don haka duk yadda ake ciki su hanzarta su tashi. Daga nan suka yi masa sallama suka tafi. Da ƙyar ya ƙaraso cikin gidan yana daddafa bango ya kuma wuce Anturuki, sai dai saɓanin ɗazu yanzu taliya da mai da yaji ne a gabanta tana ci. Harara ta kuma zabga masa, ka dawo daga ba su haƙurin ne kamar yadda ka saba? Ai wallahi muddin baka cire wannan gandar taka da son jiki ba, ba za ka daina fuskantar wulaƙanci daga mutanen nan ba. A ce dan kawai yar masassara ya kama ka sai ka wani jibge a gida, ba za ka fita ka nemi kuɗi ka ba su su daina mana wannan zuriyar a gida ba? Sai an yi magana ka ce ba a san yadda kake ji ba. Yo, yanda kake ji ya wuce yadda kuwa duk wani mara lafiya yake ji. Wata kwallar bakin ciki Haladu ya share a ransa, yana jin muddin dai sai ya ɗaga kafarsa ne Rakiya za ta samu shiga aljanna, to kuwa bai san wani iko na Ubangiji ba, amma dai baya jin zai iya ɗagawa ta shige. Daga bisani ma kwanciya ya kuma yi yana ci gaba da saka wacce za ta fice shi tsakaninsa da Rakiya. Azubar fara kuwa zakara ya bashi sa'a bayan ya dawo daga sallah daga masallaci, ya lallaba ya fice tare da ajiye mata takarda a gefen gadonta da take kwance tana baccin asara. Karfe 8 na safe azababbiyar yunwa ta tashe ta, kasancewar ta ma'abociyar ci kamar gara. Fitowa ta yi ta ɗaura alwala gami da dungura sallah, sannan ta miƙa hannu ta jawo sauran taliyar jiya ta kama ci. Sai da ta gama ta yi gyatsa sannan ta kai dubanta ga shimfiɗar Haladu, wanda sai yanzu ma ta kula baya kai. Dariya ta yi sosai kana ta ce, to dama wa ya gaya maka Barna gabas take? Kwanciya ai ba za ta maka ba. Ai dole ma ka fita, ko dan yunwa ma kaɗai ta ishe ka, balle kuma ga masu gida suna maka salamu alaikum. Ta ƙarasa faɗa tana tashi da niyyar yin aikace aikacenta. Anturuki ba ita ta kula da takardar ba sai da dare ya fara nisa. Ta zo kwanciya tana faman sababi Haladu bai dawo ba, gashi bata yi girki ba, dan ma ta shiga gidan amarya sun ci ɗumaman da yayi saura na safe. Amaryar ta kuma ɗumama musu. Kasancewar yunwar da ta gallabe ta yasa ta ci ba dan daɗi ba. Ɗaukar takardar ta yi tana faman juya ta a hannu, don ita dai ta san ba su da takardu a gida. Ganin an yi rubutu a jiki yasa ta haska fitila sosai. Sai dai bata san me aka rubuta ba. Ta dai ga an yi rubutu ne gwara-gwara a ciki. Wani tunani da ta yi ne yasa ta ɗan murmusa, don kuwa ta yi tunanin takardar maganin da aka rubuto masa kwanakin baya ne, wanda ba shi da kuɗin ya siye su. Sannan ta yi da shi ya bayar a kai wa Alhaji Jinjiri na bakin titi ko za su samu ya taimaka ya biya masa kuɗin maganin, amma Haladu da taurin kai ya ƙi yadda. A ƙarshe ma ya ɓoye takardar don kar ta ɗauka. Da yau gashi garin sauri ya fita ya bar ta a gida. Ai kuwa gobe da farar safiya zan kai wa Alhaji Jinjiri, yana bani kuɗin kuwa zan zarce bakin kasuwa na auno shinkafa da taliya da wake. Na samu na sawa a bakina, don wallahi ba wani maganin da zan siya. Ato ta ƙarasa faɗa tana nannaɗe takardar a cikin zaninta. Ba tare da ta wani damu da rashin ganin mijin nata ba, ta yi sammakon zuwa gidan Alhaji Jinjiri, sai dai kafin ta ƙarasa Allah ya haɗa ta da Habu mai kayan kwalliya. Tsayar da shi ta kana ta kwanto takardar daga bakin zaninta ta miƙa masa, kaga Habu, taimaka ka duba min magungunan nan guda nawa aka rubuta a ciki, dan na san kuɗin da ya kamata na yanka musu, ta faɗa tana miƙa wa Habu takardar. Habu cike da shaƙiyanci irin na tantiran marasa ji ya ɗago yana binta da kallo, kana ya ce a fili, ni Haladu na saki mata ta Rakiya saki uku, saboda haka ki tattara ki bar musu gidansu, dan jibi za su zo su fara aikin gidan. A razana ta ɗago ta wabce takardar, jikinta yana rawa, ta juya ta fara tafiya ba tare da ta ce da Habu kanzil ba. Shi dai Habu cikin kowane kula ya girgiza kai yayi gaba abinsa. Ko da ta dawo gida kasa tsuguna ta yi. Haka ta ringa zagaye a tsakar gida tana maimaita, Haladu ya sake ni in bar musu gida jibi, kenan gobe za su zo, cap na shiga uku na. Burum ta faɗa ɗaki tana dudduba inda ta san mijin nata yana aje 'yan kayan sawar shi, sai dai ga mamakin ta bata ga 'yar jakar barkon nasa da yake zuba kaya ba. Hakan shi ya kuma tabbatar mata da cewa Haladu ya gudu ne. Bayan ta gama tsayar da matsayar yadda za ta yi ne ta fice daga gidan ita ma, don ba za ta taɓa bari a san wannan abin kunyar ne ya faru da ita ba. Gwara ta lallaba ita ma ta bi dare ta gudu, in ya so duk a shafa a ji ba sa nan daga ita har tsohon mijin nata. Fitowa ta kuma yi a karo na biyu, gidan Dillaliya ta nufa ta sanar da ita ta zo ta sayi kayan ɗakin ta. Dillaliya ta amsa mata da cewa za ta zo amma sai da yamma, yanzu da akwai inda za ta je ta. Da sauri Anturuki ta tare ta da cewa ta bari ma sai da daddare ta zo kawai, babu damuwa. Bayan ta dawo gida ne amarya ta shigo take tambayar ta ina ta tafi tun ɗazu zuwan ta bi bata nan. Da dariyar yaƙi Anturuki ta tare ta da cewa na ɗan je unguwa ne, kuma lafiya dai na ga kina ta haɗa kaya, amarya ta kuma maimaitawa. Cikin kufula Anturuki ta bata amsa, kamar ya ina haɗa kaya, shikenan ban isa na yi kwalema ba sai kice ina haɗa kaya. Dan Allah dan Annabi ni dai amarya ta shi koma gidanki, yau ni gaba ɗaya bana jin yin hirar nan ma. Jin haka yasa amarya ta zura takalmanta ta nufi gidanta, duk ranta babu daɗi, dama kuma damuwar Muntari ce ta fito da ita na yadda yanzu ya fara yi mata wulaƙanci kala da kala. Sai daga baya ne ta ji labarin Ladidi mai awara ce take ɗauke masa hankali, dan yanzu ko da yaushe yana can yana taya ta siyar da awara. Ladidi mai awara bazawara ce irin gogaggun nan masu harƙalla da maza, a nan bakin hanya take zuwa tana soya awararta.
Shine da Allah ya haɗa ta da Muntari ta makale, a cewar ta ta samu mafaka, don kuwa ta gaji da zawarci dama. To sai kuma da ta je gidan Anturukin nan su tattauna ta bata shawarar yadda za ta bullo wa Muntari da lamarin nasa, amma kuma ga mamakin ta yau gaba ɗaya ta kasa gane kan Anturukin. Ganin tunanin ba zai mata ba yasa ta tashi ta kuma zubo tuwonta, wanda ya zama yanzu ko da yaushe shine abincin nata. Dan kuwa tunda Muntari ya dire mata garin buhun masarar, kullum sai ya ce shi za ta yi, shi kuma gashi ba ci yake yi ba, don kuwa kullum a wajen Ladidi yake ciko cikinsa da awara. Haka nan ta fara cusa tuwon ba domin daɗi ba, sai domin yunwar da ta ishe ta. Anturuki bayan amarya ta fito, zuwa ta yi ta sawa gidan nata sakata, kana ta koma tana masifa tana haɗa kaya tana kullewa a buhu, sai da ta yi buhu biyu na shirgin kwanukanta da kayan sawarta. Kana ta tattara kayan gadon wuri ɗaya ta zauna tana zaman jiran dillaliya. Sai bayan sallar isha'i dillaliya ta zo gidan Anturuki, sai da ta gama karewa Anturuki kallo da kayan ɗakin nata ta tabbatar a matse take da sai da kayan, sannan ta ce ta siyi kayan 5,000, katifa ce dama da gado. Cikin zubowar gumin tashin hankali Anturuki take haɗa ta da Allah akan ta siya da daraja, wallahi buƙata ce ta taso mata. Amma dillaliya ta ce ita sam sile 5 ba za ta ƙara ba, idan ba za ta siyar ba ita sauri take yi. Ganin tana shirin fita yasa Anturuki ta ce ta kawo kuɗin kawai. Haka nan dillaliya ta fara yashi haƙora ta bata kuɗin ta cas, kana ta leƙa ta kira yaran da suke tafe suka fara fita mata da kayan. Kasancewar dama ita da amarya ne sa'idawan layin, gashi kuma yau abin yi wa gulmar akan su ya faru. Ita amarya tana cin abin duniya ya ishe ta, don haka har aka gama fita da kayan ba kowa ne a layin ya lura ba ma. Don haka bayan tafiyar dillaliya, Anturuki ta janyo buhunta da ƙyar bayan ta saka ƙofar gidan, kana ta nufi titi cikin hanzari don bata so kowa ya ganta. Cikin ikon Allah kuma har ta tare mai nafe bata haɗu da idon sani ba. Bai tare ta ko ina ba kuwa sai a ƙofar gidansu, don haka bayan ta sallame shi ta fara kokawa da buhunhunan kayanta zuwa ciki. A ranta kuwa tana ayyana yadda matar ƙanin nata za ta karɓe ta, tunda yanzu ita ce a gidan, don tunda ƙanin nata ya dawo daga Enugu suka sauka a gidansu, a gidansu Anturukin shi da matar shi Kabila, duk da ta musulunta amma in ka ganta za ka yi tsammanin ba musulma bace ba. Gabjejiya ce ta ban mamaki don ta yi biyu da rabin na Anturuki, gashi ilahirin jikinta a murɗe yake, alamar ta shahara wurin iya noman doya sosai. Tun farkon dawowarsu daga Enugu ƙanin babar su Anturuki ya zo ya tafi da babar tasu can ƙauyen su na Yankatsari, saboda zaman su da matar ya ƙi daɗi. Dan kuwa Asabe kabila irin mugayen matan nan ne, dan kafin babar su Anturuki ta koma ƙauye da zama ba irin wuyar da bata bata ba, dan wani lokacin ma haka take barinta da yunwa. Gashi kuma ta asirce mijin nata, wato ƙanin Anturuki, don kuwa ko da wasa duk abin da take yi baya gani balantana ya tsawatar mata. Haka nan Anturuki ta shiga ciki tana taraddadin yadda za ta kaya tsakaninsu da matar, dan daman can ba shiri suke yi ba. Zan yi maganin ki kuwa tunda gashi Allah ya haɗa ki zama da ni, Anturuki ta furta a hankali daidai sanda ta iso tsakar gidan ta fara kwaɗa sallama. Bata jira an amsa mata ba ta fara jan buhun kayanta ta nufi ɗakin da babar tasu ta bari, duk da yanzu wasu tsirarin kayan Asabe ne a ciki. Asabe da fitowar ta kenan daga wanka ta ga Anturuki tana nufar mata ɗaki, yasa ta yi saurin tare ta. Yasa ta yi saurin tare ta daga shiga ɗakin, domin tun zuwan Asabe gidan dama ba sa ga maciji. Don haka ta hankaɗa ta tare da cewar ke lafiya, wa kike neman haka? Ta faɗa da bugwariyar Hausarta. Dan duk da cewa dare ne amma sarai Asabe ta gane cewa Anturuki ce Rakiya yayar mijinta ita ce a gabanta. Anturuki da ta gama zuwa wuya dama ga takaicin halin da take ciki, sannan ga rainin hankalin na Asabe. Don haka a harzuƙe ta ce da Asabe, gidan ubanki na nufa, kin ji ko? Ko baki ji ba? Na ce gidan ubanki mai noman doya nan na nufa. Ai Asabe bata bari Anturuki ta rufe bakinta ba, ta jawo ta da kokawa suka hau dambe kici kici. Kasancewar ƙarfin su ba ɗaya ba yasa Asabe ta kayar da Anturuki ta hau kanta da bugu. Sai da ta gama lallasa ta kana ta ɗaga ta, sannan ta yi tsalle ta faɗa a gefen Anturuki ta kama tumami gami da ihu a kawo mata ɗauki ga Rakiya za ta kashe ta. Anturuki da ƙyar take miƙewa ta tsaya akan ƙafafuwanta ta fara bin Asabe da kallo bakin ta sake. Ganin yadda Asaben ke birgima da ƙwala ihun za ta kashe ta shi yake ƙara bata mamaki. Lallai duniya inda ranka ka sha kallo, yau ga wacce ta dame ni ta shanya iya makirci. Dan haka ta ja kafarta da ƙyar ta koma gefe, kana ta koma tana zuba wa sarautar Allah ido. Mijin Asabe wato ƙanin na Anturuki da ya kawo kai zai shigo gidan, jiyo ihun Asabe ya sa ya ƙaraso cikin gidan da uban gudu yana tambayar lafiya. Jin tawowar mijin nata ya sa Asabe ta kuma matsowa wurin Anturuki ta riƙe kafarta. Anturuki da bata fahimci me Asabe take shirin aikatawa ba, don haka ta fara ƙoƙarin ture ta. Ita kuwa dama Asabe so take a ga kamar dukan ta Rakiyar take yi. Da sauri kuwa ya ƙaraso mijin nata ya kama ta, ta tashi da ƙyar tana gurshe kuka kana tana ɗingishi. Ya kai ta ɗaki sai da ta gama kitsawa Anturuki sharri kala-kala sannan ya fito wurin Anturukin wacce baccin azaba yake fuskarta ta farka wacce baccin azaba yake fuskarta tana farkawa ga uban sauro da ya ishe ta da cizo. Amma bakin ciki ya hana mata ta shiga cikin ɗakin sanadin.
Amma bakin ciki ya hana ta ta shiga cikin ɗakin da sanadinsa aka yi mata wannan bugun sakwarar. Cikin ɗaura fuska ya fara magana, a gaskiya wannan fa ba rayuwa bace ba yaya Rakiya. Haka kawai kin tsani baiwar Allah nan. Ta ce dama tun ɗazu kin aiko cewa zaki zo har gida ki mata dukan mutuwa. Tsakani da Allah dan ta kasance yare ai bai kamata ki dinga nuna mata kiyayya haka ba. Yanzu ma tukuna me ya faru na ganki da tsakar daren nan? Kallon kanan nata take yi cikin tafasar zuciya ne yadda ya tozarta ta a gaban ƙidarar matarsa. Don haka cikin zubowar hawayen bakin cikin halin da take ciki na yadda abubuwa suke ta zuwar mata kamar wacce aka yi wa baki. Ta dubi kanan nata cikin damuwa ta fayyace masa abin da yake akwai na mutuwar auren nata, kuma daman tana so ta dawo nan da zama ne, amma tunda abin ya zo da haka su yi haƙuri, gobe za ta bi Inna Talatu mahaifiyarsa can ƙauyen su na Yanka Tsari. Jiya haka yasa Asabe ta yi zaraf ta fito tana matsar ido da cewar ita wallahi ba za ta kwana gida ɗaya da Anturuki ba. Ta je ta kashe ta tsakar dare. Babu yadda mijin nata bai yi da ita ba, amma a tafau ta ce sai dai fa idan ta bar masa gidansa. Ganin da gaske take yi, don kuwa har ta ɗauko mayafinta, yasa ba shiri ya fara jawo buhun kayan Anturuki da cewar ta zo ya kai ta tashar mota ta tafi kawai. Bakin ciki bai sa Anturuki ta iya furta komai ba, ta miƙe ta kama ɗayan buhun ita ma suka yi waje, zuciyarta na ƙuna tana kuma kallo Asabe tana mata gwalo, amma ta san ba yadda za ta yi da ita. Don haka suka fita, ƙanin nata ya kai ta tashar mota, kana ya danƙa mata 500 ya juya don tafiya gida. Anturuki tagumi ta yi da hannu bibbiyu tana bin ruɓaɓɓiyar motar da ita kaɗai ce ta rage a tashar motar, wadda dole ita ce za ta kai su ƙauyen nasu na Yanka Tsare a wannan daren. Tunaninta ɗaya kar motar ta kakare a dokar daji ko ɓarayi su tare su. Halin da take ciki ne halin da take jin ranta a lokacin ta fahimci ya fi ƙarfin ta yi kukan zuci, don haka ta buɗe ilahirin bakinta ta fara kuka cike da tashin hankali. Haka nan mutane suka ringa binta da kallon tausayi, wasu kuma suna zaton ko dai bata da lafiyar ƙwaƙwalwa ne. A haka har motar su ta ɗaga zuwa ƙauyen da ko a mafarki bata son ta gansa a cikin ta. Bata son ta ganta a cikin sa, bare har ta je ta zauna ta rayu tsawon lokaci. A ɓangaren su Shafa'atu da amarya zaman lafiya suke yi abinsu cikin mutunta junansu, don kuwa Zainabu bata da matsala ko kaɗan, kuma dama tasu ta zo ɗaya tun Shafa'atu tana amarya. Don haka sosai take girmama Shafa'atu, ita ma sosai ta ɗauke ta a matsayin ƙanwa ba wai kishiya ba. Nawara ma yanzu ta san ana kula da ita, don kuwa yanzu ko da yaushe a cikin gyara ta Shafa'atu take, saɓanin da da wanka ma ba kullum ake yi mata shi ba. Ita kanta Shafa'atu ta yi fes da ita har wani haske ta ƙara da kumari saboda zama wuri ɗaya ba kamar lokacin baya ba da suke gantali a gari. Shi kansa mai gida ran gida Sunusi yayi kumari, alamar kwanciyar hankali ya fito masa ƙarara, don yanzu ba shi da matsala daga iyalin nasa. Don haka shi ma sosai yake kyautata musu bakin iyawar shi. Ta ɓangaren su Zuhura kuwa sosai zaman lafiya ya wanzu a unguwar tasu, domin yau kimanin wata 4 kenan da suka wayi gari Anturuki ta yi ɓatan dabo a layin. Wanda gidanta kuma tuni an gama gyara sa har da fenti, da alama dai sabuwar amarya ce za ta tare a gidan ma. Faɗar irin tashin hankalin da amarya ta shiga na ɓatan aminiyar ta ta ɓata baki ne. Gashi a layin sun maida ta kamar mujiya, ba wanda yake yi da ita. Zuhura ce ma idan sun haɗu suke gaisawa, Shafa'atu kuwa harara ce take shiga tsakaninsu har gobe. Suwaiba kuwa rabon da ta sa ta a idonta har mantawa take yi. Sai daga baya labarin Anturuki ya samu amarya na cewar aurenta ne ya mutu, yanzu haka ma tana ƙauye da zama. Hakan ne ya kuma tabbatarwa da amarya abin da suke aikatawa ne yake bibiyar su. Saboda haka amarya ta rasa yadda za ta yi, don haka ta je har gida ta nemi yafiyar Shafa'atu, wadda sai da Zuhura ta sa baki sannan ta haƙura, kasancewar yanzu sun zama ƙawaye. Bayan shekaru 2, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da haihuwar Zuhura da amarya Zainabu da kuma Maryam ƙanwar Shafa'atu, sai kuma bikin Humaira wanda za su sha sagalinsa a sati mai zuwa. Sai kuma ita kanta Shafa'atu da take fama da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Alhamdulillah, masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai suna Maƙwabtana. Ku kasance tare da mu a wani labarin namu. Ma'assalam.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma.
So ne, wai a yau ina zan sama? Jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.